ومقداره العظيم. A shugabanni, musamman shehinmu Maulana Sharif Umara dan Maulana Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. A babban bako, jagora, a wanda ya cancanci gibba daga masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Maulana Sheikh Muhammad Hafiz, a shugabanni, shehunai da jagorori, iyaye gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya, kamar yadda aka saba, idan aka zo taro irin wannan, mutum ya kalli tarin jama'an da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya irin wannan zamanin da ake ganin cewa ɗan adam ya bijirewa fitra iya matukan bijirewa, a irin wannan zamani da madda, wato san duniya, ɗan adam ya shiga cikin ya shata har yake maye irin mayan mashayan giya saboda son abin duniya. A irin wannan yanayin da neman abin duniya ko mutum wa hukka lahu ya tashi ya nema saboda hali na wahala da matsanancin rayuwa da ake ciki. Amma a duk wannan yanayi ga kuma ƙari na yanayi na ɗabi'a na sanyi da dare. Yanzu fa a talatainin dare ne a faɗin Bahaushe, amma ka ga wannan wajen kai ka ce masallacin Juma'a ne. Kuma kowa ba wanda aka ce ya zo don ya karɓi wani abu na duniya. Duk wanda yake wannan wajen, abin da ya kawo sa soyayyansa da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shekaran jiya wani cikin iyayenmu yake bani kissan wani daga cikin magabata, bayan wani bawan Allah cikin shugabanninmu a Katsina. Ya ce wai yana mamakin masu zuwa su riƙa ce mutane wai mushrikai, wai ba su yi imani ba, za a sabunta musu addini. Ya ce yanzu muna tafiya a motar nan, yana ba da misali su biyu a mota. Ya ce muna tafiya a motar nan, in lokacin sallah ya yi, ɗaya yana da alola zai ce ina da alola, ɗaya kuma zai ce a ni ban da alola, bari in je in jaddada alola. Ya ce wanda ya ce bari ya je ya jaddada alolan nan, in ba da Allah ya imani ba sai ya zagi, ya ce da kaza kazan ka ya imani. Ba san ko an fahimci saƙon ba. Ba wanda ya san bai da alola. Inda ya tashi ya yi sallah ba alolan, ba wanda zai san cewan ba alola ya tashi ya sallah. Ko ba haka ba? Abu ɗaya ne ya sa shi ya tashi ya ce bai da alola zai jaddada alola saboda imani da Allah. Ko ba haka ba? Ko da wani abu da zai sa ya tashi ya ce zai yi. Kamar yadda malamai suke cewa an kai mutum ya yi azumi, ya kai azumi daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, to wallahi imani da Allah. In ka ga mutum ya azumi daga fitowar alfijir zuwa fadawar rana, to ya yi imani da Allah. Domin in ya buya ya sha ruwa ya goge baki, ba wanda zai san baya azumi. In ka ga ya zauna ya kai azumin nan har yamma lafiya bai karya ba, to da wani wanda ya sa ya kai wannan azumin shine Allah. Ko ba haka ba? Sai da haka ka zo ka ce a'a za ka sake sabunta wa irin wannan imani, ko za ka mai da shi musulunci, ko a'a mushriki ne wal iyazu billah za ka musuluntar da shi. To gaskiya lalacewar fitra ne. Yan uwa, a irin wannan lokacin a sami irin ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku haɗu, ba abin da ya haɗa ku sai soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To gaskiya wannan kyauta ce mai girma.
Ni'ima ce babba. A'a, za mu jira shugaban ƙaramar hukuma ya sami wuri ya zauna tukuna. A'a, bar su, bar su.
فضيلة الشيخ، جزاكم الله بأحسن الجزاء.
Bismillah.
Na yi ne na gajiya. Ya gida.
Bismillah, a sami wuri a zauna. Muna wa shugaban karamar hukuma maraba a gidansa. Yanzu ne ina zama a wannan wajen, Sheikh Muhammadu Hafiz ya yi mun wani albishir a kansa. Amma ni kuma a zuciyata sai na ce akramakumullah, ai rainon ku ne. Ba mamaki idan haka ya faru. Ya ce wannan yaron, wallahi abin da ya faɗa mun kenan. Ya ce wannan yaron shugaban karamar hukumar nan, da za a sami irinsu wallahi da Najeriya ta gyaru. Ya ce kwanansa 50 da wani abu yanzu, amma abin da ya tara wa ƙaramar hukumar nan ya kai abin da ake tarawa a shekara a baya. To dama wannan shine zaton mu da shi, shine abin da muka sani tare da shi, amma ba komai ba ne, tarbiyyar su ne. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ci gaba da taimakon su cikin tarbiyyar mazaje irin waɗannan. Da haka yan uwa, gaskiya idan na sami kaina a waje irin wannan, to ina jin akwai amana mai nauyi a kaina. Mai yiwuwa ne in yi jawabi mu faɗo abin da Allah ya nufi mu faɗa, duk da mun san ba abin da za mu iya faɗi, duk abin da za mu faɗa ba mu iya ba, harshen ma bebe ne, ba ya da abin da zai iya faɗi ana maganan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma duk abin da za mu faɗa rashfa ce daga tekun abin da muka ji daga Sayyidi Nura mai diwani yanzu yanzu nan, wato a babin abin da zai harraka zukata, ya motsa zukata cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma yan uwa, ku yi haƙuri, da magabata suna tashi suna zuwa suna neman yanda za a yi su isar da sako. Duka mu mun san kissan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama a Ta'ifa da abubuwan da suka faru. Mun san yadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafin nan yake bin qawafil da wato ƴan ayari ayari daban-daban in sun zo hajji Makka don isar da sako, bijirar da sako gare su. Mu sai ga shi Sheikh Muhammadu Hafiz ya tara wannan dubun dubatan jama'a. Ya gayyato mu, ya ba mu masauki, ya ba mu tikitin jirgi, ya ce ku zo ga masauki na gani na faɗa, ya ce ku zo ku isar wa al'umman nan da sako. Yan uwa, ban ce duk abin da za a faɗa bai da muhimmanci ba, amma a ƙa'idan musulunci a irin wannan yanayin ana cewa wai idan masalar suka yi muzahama, idan maslahohi watan abubuwan da ake so suka yi cuɗanya, ya zama sun haɗu sun yi yawa, to kana ƙoƙari ka ƙaddamar da wanda aka fi buƙata. Haka ne ko? Yan uwa, daga cikin abin da aka fi buƙata abubuwa guda biyu. Na farko, al'ummar musulmi a yau, al'ummar musulmi a yau tana buƙatan ta ƙara kusantan junanta. Al'ummar musulmi suna buƙatan su rage wato kaifin harshensu akan junansu, su rage yaƙi da zagin junansu, su kusanci juna, duk abin da zai ƙarfafa zumuncin al'ummar musulmi da junansu. Balle kuma wannan taro ne da aka haɗu don maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato maulidin ma'anan haɗin kan al'ummar musulmi. To wajibi ne ‘yan uwa, wajibi ne a taro irin wannan mu tuna wa kanmu wannan rabitar da ta haɗa mu, mu tuna wa kanmu wannan ƴan uwantar da ta haɗa mu. Ina yawan faɗa wa ƴan uwa, ina yawan faɗa wa ƴan uwa, addinin musuluncin nan da kake gani, addinin musulunci ba komai na mike, addinin musuluncin nan da kake gani ba wani abu ba ne sai abubuwa uku. Abubuwa uku su ne addinin musulunci. Addinin musulunci abubuwa ne guda uku. ‘Yan uwa mu fahimci wannan. Abu na farko, tauhidi. Tauhidi. Tauhidi shine abu na farko a addinin musulunci, wanda da an same shi to an sami rasul mal. Mun san rasul mal ko? An sami uwar kuɗi. Tauhidi. Menene tauhidi? ‘Yan uwa, duk wani musulmi da ka sani ya cika wannan sharaɗin na farko na tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai bar mun ni ko kai ko su si bayanin wane ne musulmi muwahhid ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kai ya kira wata yana so wato a tabbatar musulma ce ko ba musulma ba, ya tambaye ta kin yi imani da Allah? Ta daga kai, daga kai. Ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan musulma ce. Daga kai. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana wanda ya kalli alƙiblar mu ya ci yankan mu musulmi ne. Musulmi ne. Saboda abin da ya shafi tauhidi yan uwa, ban ce babu tafasil da yawa, babu tafarar, kuma ina yawan faɗi. Yawancin malaman wannan fannin wanda suka zurfafa cikin bincike cikin wannan fannin da magana a cikin wannan ilimin da ake kira ilimin tauhidi din, wanda daga shine ilmul kalam ya fito, daga shine ulum na aqida da sauransu duk suka fita, babu wanda suka kai al'uta suka kai su jefe-jefe da kafirci. Sai kai su jifa da kafirci, abu kaɗan su ce wanda ya ce kaza kafiri, ko ɗan aƙida kaza shi ma kafiri ne, mai itikadi kaza shi ma kafiri ne. Malaman wannan fannin alhali su ya kamata su fi kowa gane cewa wannan ilimin nasu ba abu mai sauƙi ne, shine mutum ya shaida la ilaha illallah. Kuma ko da shaidawa la ilaha illallah ɗin nan irin na wannan matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta kin imani da Allah, ko a wani riwaya ya ce mata ina Allah yake, ko da yake dai malamai sun yi bayani mai zurfi akan ma'anar wannan hadisin na cewa ina Allah yake. Da an sami wannan shaidawa la ilaha illallah, shikenan an sami rasul mal, shikenan an sami tauhidi. Wannan abin da malamai, shi yasa babban malamin aqidan ash'ariyya Abul Hasan al-Ash'ari ne mazhaban ash'ariyya din, lokacin da ya zo rasuwa kalmarsa ta ƙarshe shine yana cewa, yana shaida wa halitta cewa duk mutumin da ya shaida la ilaha illallah zai koma zuwa ga Allah, baya kafirta. Duk mutumin da ya shaida la ilaha illallah, bayan ba duk jayayyan nasu yanzu yanzu za su ce ne wanda ya ce kaza kafiri, ba inda aka cika wato saha da kaulasa kamar sahan malaman tauhidi. Masu aƙida kaza, ɗan jabariya su ce ma ƴan kadariya kafirai, ƴan kadariya su ce ma mujassima kafirai, ƴan kaza, duka kuma in ka kalli abin a natse za ka samu kowa wallahi, kowa a cikinsu ƙoƙari yake yi ya girmama Allah. Kowa a cikinsu.
Duka ba ban istisna'in kowa ba. Idan ka ji kadari, wato ana ce ma mu'tazila kadariya, duk da na mu'tazila firka ce mubtadi'a da duk abin da aka faɗi, amma duk abin da mu'tazila suka yi sun yi ne fa dan suna son su girmama Allah. In aka sifanta Allah da wata sifa, sai ce ma hasha lillah, Allah ya wada ya tsira, Allah ya kaddasu daga sifantuwa da wannan. Ya za a sifanta Allah da wannan sifan? Ko sai ce Allah baya da wannan sifan, saboda suna ganin sifar ta mutane ce. Ko in an sifanta Allah an ce yadullahi misali, sai ce Allah baya da yadu. Ko in an sifanta Allah da wata sifa an ce rijlullahi ko asabi'u, sai ce Allah baya da shi. Dole ai tawilin wannan lafazin. Ina fatan mun fahimta. Da Allah me yasa suke wannan? Dan girmama Allah ne su a wajensu. Su ma kuma mujassima din, su ma mujassima din wanda ake kira mujassima, su ne a yadda za ku fi ganewa, amma ba ina so in tasnifin mutane ba ne. Kamar ka ce yanzu 'yan salafiya, su ma girmama Allah ya sa suka tsaya a mazhaban da suka tsaya a kai ɗin. Don mene? Idan Allah ya faɗa abu ya ce yadullahi, sai ce a kar kowa ya ce, tunda Allah da kansa shi ya fi kowa sanin kansa, kuma sun san laisa ka mislihi shay'un, tunda shi ya ce yadullahi a barwa Allah abin da ya faɗa yanda ya faɗa. Su ma girmama Allah ne, ko ba haka ba? Malaman mu malaman asha'ira da suka kore dukkan sifat, suka bar sifatul ma'ani, suka bar sifatul ma'ani bayan bincike, dan abin da suka ce ah to in muka ce za mu biya wannan, to in muka koma Qur'ani za a sifanta Allah fa da wasu sifofi da ba su dace ba. Domin misali akwai wata ka'ida da suke cewa kullu man qamat bihi sifatun jaza an yushtaqqa lahu min husmun. Duk wanda aka sifanta da wata sifa, to za a iya cire masa suna daga wannan sifa. An gane maganar? Misali, in na ce na ci abinci, na ci abinci, za a ce mun maciyin abinci? Za a ce mana, za a kira ni da ismul fa'il na mai cin abinci. To shikenan, in na ce na miƙe, za a kira ni da wanda yake tsaye? Za a kira ni mana. In na ce Alhaji Ismail yana da kuɗi, za a kira shi attajiri? Ko ba haka ba? To, sai Allah ya ce wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirina. To zaka cire wa Allah suna daga wannan wa makarallahu din? Zaka cire? Inna rahmati taglibu ko wasi'at ghadabi, wasi'at ghadabi. Zaka cire wa Allah suna daga wannan? To sai haka sai malaman asha'ira suka ce a'a, ba wai kowace sifa bace dan Allah ya ambata za a jingina masa. Wato duk dai abin da nake so in ce, su ma ƙoƙari suke yi su tanzihin Allah, ƙoƙari suke yi su girmama lamarin Allah subhanahu wa ta'ala. To dan Allah ɗan uwa, ina shirka cikin wannan? Dan me za mu ƙarar da lokacinmu? Ko a'a, ka zo ka sami sufi sai ya ce maka ai dukkan wujud ɗin nan abin da ka gani ba ya da wata samuwa ta kan kansa mustaƙilla mai dogara da kansa. Duk abin da ka gani yana tsayuwa ne daga rayuwar Allah da ƙayyumiyar Allah. Yana samuwa ne da samarwar Allah. Yana ilimi ne da ilmantarwan Allah. Yana tafiya ne da tafiyantarwan Allah. Yana haka, ina magana a cikin makamin sifat. Ina fata mun fahimta, ko ba haka ba ne? Idan suka yi ruƙi a matsayi sai su daina kallon wannan shabahin, sai su riƙa kallon wanda ya sanya aka yi ɗin. Kamar dai wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Gashi da hannu ana gani kuna kashe su, amma Allah ya ce ba ku kuka kashe ba, shi ya kashe.
Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Saboda haka wannan makami ce, makami ne madaukaki. Idan bawa ya kai wannan makami sai ya daina kallon waɗannan asar ɗin saboda kallon shi ga mu'azzir. To ai ba a ce kuma dole sai kowa ya kai wannan ɗaukaka ne na makami. Amma dai asali duk wani musulmi da ka gani, har ɗan daban ku ba, har ɗan daban musulmi yana da wannan son Allah ɗin, yana da wannan imani da Allah ɗin, kuma shi ne dalilin da bai da alola aka kira sallah ya tashi ya alola. Don da bai imani da Allah ya san bai da alola kuma ya yi umarni ya yi alola ba, da zai je ya sallah, da kai ya imani, da kai ya imani ba Allah ba, da kawai sallah zai tashi yi, tunda baka san bai da alola ba, ko ba haka ba? Amma tun da kaga ya je yi alola kafin ya sallah, to wallahi ya yarda da Allah ne wanda ya san ba a yi da shi, ko ba haka ba? So haka wannan ƴan uwan namu da Allah ya jarabe su da ba su da aiki sai yaƙi da ƴan uwansu musulmi, dan Allah su mai da wuƙaƙensu kudansu, su mai da takobinsu aljihu. Wallahi ba ɗan uwansu musulmi ya cancanci wannan takobin ba. Wallahi ba ɗan uwansu musulmi ya cancanta ba. A ɗan uwansu musulmi musulmi ne, musulmi ne, kuma musulmin nan ko da ko na munafunci ne sunansa musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƙarara a hadisin Usama ibn Zaid, aka taltahu wa qad qala. Ko Usama ibn Zaid al-Hibb ibn al-Hibbi, masoyi dan masoyi, wanda in ya zo wajen Sayyidina Umar, ga irin Abdullahi ibn Umar, Sayyidina Umar aka ce ga Abdullahi nan ɗanka, ga Usama a bakin ƙofa suna son ganawa da kai, zai ce Usama ya fara shigowa. In zai albashi zai ba Usama mafi yawa. Aka tambaye shi me yasa, ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi son shi akan Abdullahi, kuma ya fi son babansa Zaid ibn Haritha akan baban Abdullahi. Amma wannan Usaman ya ce wallahi ya so a ce bai musulunta ba kafin ranar da ya aikata wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aka tattahu wa kafala. Ya so a ce sai bayan abin sannan yin musulunta. Ko? Saboda ‘yan uwa, don Allah, don Allah al'umman musulmi, don Allah mu haɗa kawunanmu. Wallahi abin da ya haɗa mu, ba ma magana ba ce a ce wai ya fi abin da ya raba mu. Ba ma magana ba ce. Wani malami ya taɓa yana magana, yana malaman fiqh duk sun rarraba abubuwa, sun raba al'umma, bambance-bambance sun yi yawa. Sai wani malami ya ce mashi to tashi kai sallah, ya alola kai sallah. Ya yi alola, ya yi sallah. Sai ya ce to yanzu cikin alola da sallan nan kayi abubuwa sun fi dubu. In za a rarraba su, a rarraba su, a kakkasa, kayi kaza tun daga farawa har gama, kayi abu ya fi dubu. To waɗannan abubuwan, al-Imam al-Qurtubi ba ma ya ce matsala 12,000 ba, sura dubu ma ya kaɗan na faɗa. Ya ce to waɗannan abubuwan sai ka duba ka ga a ciki guda nawa ne dukkan musulmi suke tare a ciki, guda nawa ne kuma aka sami bambanci. Sai ka samu wanda ake da bambanci bai kai 1 bisa 20 ba. 19 cikin 20 dukkan al'ummar musulmi abu ɗaya suke yi, ba saɓani tsakaninsu. Inda ke da saɓanin ma akwai ladabi na mura'atul khilaf, na cewa eh ni ga yanda nake amma wanda ya wannan shi ma daidai yayi. Ina fatan mun fahimta. Da haka yan uwa, don Allah mu mai da takubban nan ku gansu, mu kashe wannan ƙarfin adawa da muka kirkire ta tsakanin al'ummar musulmi da juna. In ka je masallacin ɗan izala in lokacin azahar yayi, in za su yi sallah ba bambanci da sallan su da ta masallacin ɗan ɗariƙa, duka abu ɗaya za su yi. Wannan sallan ita ce in za su kira sallah abin da waɗancan ke kira shi waɗannan ke kira. Don Allah mu haɗa kawunanmu, mu rage adawa tsakaninmu. Al'umma ba za ta taɓa ƙarfi Ba za ta taɓa ɗaukaka tana rarrabe ba. Mu gane cewa rahimul Islam, wannan zumuncin na musulunci wanda ya haɗa mu yana gaban kowane zumunci. Da kaji cewa wani zumunci na gaban zumuncin musulunci, da kaji wannan to ka karkace daga fitra. Kana buƙatar a dawo da kai kan hanya. Daga yan uwa, wannan abu na farko kenan a musulunci shine tauhidi. Tauhidi. To wallahi tauhidi al'ummatu bi khair. Al'umma tana cikin alkhairi a cikin tauhidi. Ba za a rasa kurakurai wanda waɗannan kurakuran ba su kai a kora mutane daga cikin addini ba. Shi yasa zaka ji malamai suka ƙirƙiro ƙofofi, sai ka ji suna alkufrul ilzami, alkufrul ta'wili, lazimul kufri laysa bi kufrin, irin waɗannan abubuwan dai dan dai kar su jefa mutum cewa kaza kafirci ne baya nufin wanda ya aikata ko ya faɗa ya kafirta, da dai abubuwa mabambantan wannan don su toshe ƙofofin kafirta ma'abucin la ilaha illallah. Haka yan uwa, mu girmama wannan asali, mu ƙarfafa dangantakanmu, mu ƙarfafa zumuncinmu da ƴan uwanmu, dukkan ma'abuta la ilaha illallah, inuwa ɗaya ta haɗa mu, tuta ɗaya ya haɗa mu, ba za a rasa kurakurai ba, ba za a rasa wasu abubuwa da malamai ka iya cewa ma wannan abin kafirci ne ba daga wasu ɗaiɗaiku cikin al'umma. Amma ko da an ce na farko dai wanda ke ce wannan fa sai malam, ba kowa ne zai iya gane kaza musulunci kaza fita musulunci ba, sai malami. Kuma ko da mutum ya aikata wannan abin ɗin, ba za ka ce mashi kafiri ba, ko da ka ce abin da ya aikata kafirci ne, ba mai ce ma mutum kafiri sai alƙali. Malam ma ba haƙƙinsa ba ne ya ce wa mutum kafiri, komin iliminsa ba, iyakansa ya fatawa ya ce kaza kafirci ne, amma ba zai iya ce mutum kafiri ba komin ilimin malam. Sai an je wajen alƙali, wannan haƙƙin alƙali. Ina fatan mun fahimci wannan. Me yasa aka ce haƙƙin alƙali ne? Saboda shi shari'a ta ba shi dama ya bincike a niyyar mutum. Me kake nufi da kaza? Kana nufin kaza? A kawo shubuha, ko da kuma ana kawo shubuhan ana ɗan kore mashi, ko dai kana nufin kaza ne, ana masa gyara. Shine sunnan manzon Allah. Ba a tilasta mutum a ce kaza kake nufi ba, ai mashi ikahami. Ko mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda uzuri, mutum ne ya je ya yi zina, ya zo ya ce ya Rasulullahi ya na yi zina, ya faɗa mutum. Manzon Allah ya ce a kila dai ka ɗan shashafa ne. Ya ce a zina, ya ce a ko dai kaza kai. Wannan ma ba bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiga, ya ƙara kewayowa, ya ƙara juyawa, ya ƙara kewayowa ta wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara neman masa uzuri. Bayan an gama wannan kuma da aka je aka jefe shi, aka wanda ya zo ya shaida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai canka, me idan ka gan shi yana zina sai ka zo ka faɗa, da baka ɗaga mashi riganka ka kare shi yayi ya gama ya rufe wandon shi ba, ka rufa masa asiri. Annabi Muhammad ɗan uwa mai shari'a mai addinin shi ne ya wannan. In kuma da yanda za a yi wani ya fi shi son addini ko ya fi shi son tsayar da hukuncin Allah, sai a karantar da mu wannan karatu. To shi ne ya aikata wannan a ingantattun hadisai. Ina fatan mun fahimta yan uwa. To saboda haka mu buɗe ma mutane kofan uzuri. Alƙali ne kaɗai ke da haƙƙin ya ce eh wane lallai ya kafirta, amma shi malami sai dai ya ce a'a wannan abin kafirci ne. Dukan mu mun san kisan Abu Hani al-Imam Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal ko sananniyar kissa da ina yawan bayar da ita na kan saɓani kan tarikus salat. Al-Imam Ahmad ya ce wanda ya bar sallah ya kafirta. Ko Abu Shafi'i ya ce ka daina wannan magana, ya ce ai ba haka maganar take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin musulmi da kafirci barin sallah. To haka wanda ya bar sallah ya kafirta. Imam Shafi ya ce to mai da shi musulunci.
Allahu akbar.
Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce ai da ma wannan yana faɗi, ai bai daina ba, da ba nan matsalar take ba. Ai da ma kalmar shahada bai yana yin ta. Ya ce ya je ya sallah, ya ce sallan arne.
Sallan arne? Ai arne ne ka ce. Kuma sai ka ce ya je ya sallah, shikenan ya musulunta, ya yi sallah, daga yin sallah ya musulunta? Yanzu kafiri yana zuwa ya sallah shikenan ya musulunta, ba sai ya shiga musuluncin ba tukuna, to shigar da shi. Sura kan uwa, don Allah wannan asalin na tauhidi mu ɗauki kanmu ɗan uwan juna kuma mu aikata shi a aikace, ba wai kawai mu itikadin duk musulmi musulmi ne ba, a'a mu aikata a aikace yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ɗin nan ne. To mu gina ƴan uwantan ba akan ƙungiyoyinmu ba, ba akan ƙawa'if ɗinmu ba, ba akan jama'unmu ba, mu gina wannan ƴan uwantan yadda Allah ya faɗa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Mu gina ƴan uwantan akan wannan innamal mu'minuna ikhwatun ne. Idan muka gina wannan, to rayuwar musulmi yanzu nan malam ya tashi yana gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 13 a Makka yana kira zuwa ga tauhidi, ko? Wannan haka ne. Ya yi shekara 13 duk da duka abubuwan da suke lalace a cikin al'umma na gurɓatun ɗabi'u da sauransu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan lokacin yana gina tauhidi a cikin al'umma. Amma ba yana nufin ka zo birni gina tauhidi, baya nufin ka zo birni mutane in ka ce ya sunan shi zai ce Abdullahi, baban shi Abdurrahman, kakan shi Abdurrahim, baban kakan shi Abdulmalik, haka shekara 100 kaza. Ka kyala mutanen nan daga cikin garin nan, daga inda muken nan, ba inda za ka buga mota kai minti 30 baka gamu da maguzawa ba. Babu hanyar da za ka yi ka buga mota kai minti 30 kana tafiya baka gamu da garin maguzawa ba. Ka ƙyale waɗannan maguzawan suna shan cin karansu ba babbaka, ko ba dai da sun babbakan dai kare kare ne, ko ba haka ba? Ka dawo ka kafa masallaci a cikin gari kana ce ma mutanen da ke da'ira suna la ilaha illallahu kafirai, kana kiransu zuwa musulunci, ka koma recycling musulmai. Yau yana musulmi ka kafirtar da shi, gobe ka dawo da shi musulunci jibi, domin recycling ake. Dan yawanci in ka ga mutum ya ce wa wani kafiri yana matashi, to insha Allah sa mashi ido shi da almajirinsa ba su shekara 20-30, sai shi ma ɗalibinsa ya jingina masa abin da shi ma ya jingina wa al'umma. Haka shi ma sabon ɗalibin da zai taso shi ma ba shi lokaci. To haka muke son mu yi addini? To uwa, addini na da sauƙi. Tauhidi shine shaidawa la ilaha illallah. Shaida wannan kuma ba sai ka kai wancan makamin da Allah ya ce manzo Allah fa alam annahu la ilaha illallah ba. A'a, ka faɗi da baki kawai. Shi yasa za ga duk yawancin hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana mutum ya cika musulmi hatta ya qulu, hatta ya qulu umirtu an uqatila nasa hatta ya qulu, bai ce hatta ya shadu ba, dan da sai a samu wani ya ce ai bai shaida daga zuciya ba. Hatta ya qulu fa in qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum. Ko su faɗa da baki la ilaha illallah, shikin Muhammadu Rasulullah. Dan uwa mu faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. An taɓa mana zikirin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah na minti biyu, na minti biyu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا
إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. استقاموا جددوا إيمانكم بقول لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله. Bayan wannan tauhidin ‘yan uwa, abu na biyu a musulunci shine kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u. Ka zama mutumin kirki. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana ba inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ka zama mai kyawawan ɗabi'u, ka zama mutumin kirki, ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana, ka zama an baka amana baka ci. Amma yanzu banda lalacewa muna nan muna gardama bai halatta a ci abincin Kirsimeti ba, amma wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil haram. Wai wannan mutumin shine wai yake jayayyan wai halaccin abincin Kirsimeti. Ya je shago ya damfara, wani ya bashi ajiya ya cinye kuɗin, ya je ofis ya yanki haƙƙin al'umma, ya je kasuwa ya tauye mudu. Yanzu in ka shiga Dawanau ɗin nan, in ka shiga Dawanau ɗin nan, sai ka wallafa littafai. Wallahi abin kuka ne, ba abin dariya ba, abin kuka ne. Waɗannan abubuwan suke saukar da azaba a cikin al'umma. Wallahi al-Imam Rahuni mawallafin Aujazul Masalik yana cewa ya riski shehunnansa, ya riski shehunnansa ba su bari mutum ya buɗe shago ya kasuwanci sai ya san fiqhun kasuwanci. Shi yasa ma yanzu tun da aboki na zama chairman, zan zo in kawo mashi proposal na training insha Allah. Duk wani ɗan kasuwa ga kuma shehi Allah ya ƙara masa yarda, za mu haɗu tare mu shirya workshops kafin a ba mutum license ya buɗe shago sai ya san fiqhun kasuwancin sana'an da yake yi, da yake so ya yi, sai ya san abajada. Ba abin da yake buƙata kenan. In ya san sallah, ya san farillan alwala da azumi da sauransu, sai kuma ya san abin da ya shafe shi shi. Idan gona za shi, ya san fiqhun gona. Yanzu har yanzu mafi yawan mutane, ɗazu muna tafiya a jirgi da wani ɗan uwa mun tambaya, nake ce mashi 90%, kuma da gaske nake yi, 90% ba su san hukunce hukuncen zakkan hatsi ba, kawai da ka ake yi. Amma ba zan faɗa muku ba. Ka gani zakkan ma in general, to ai kawai ana yi ne dai. Amma ai zakka kansa, zakkan kuɗin ma, ai ka'idar malamai idan nisabi biyu suka haɗu, to bi aƙallin nisabai ne ake zakka, ba bi aksarin nisabai ba. Saboda haka idan ga nisabin zinari ga nisabin azurfa, ai da nisabin azurfa za a yi zakka, ko ba haka ba? To shi ne aƙallin nisabai. In za ka fito da nisabi a nisabin azurfa yanzu, duk mai miliyan 1 sai ya zakka. Duk mai miliyan 1 sai ya zakka don ta kai zakka. Domin dirhami 200 yana daidai da kaman kimanin gram a lissafin malaman Malikiya da Shafi'iya da Ahnaf, banda da Hanabila, banda Ahnaf, yana daidai da kaman kimanin gram 595 ne na dirhami, gram 595. Gram ɗin dirhami kuma a yau bai kai dala 1 ba, yana nan wajen 0.9 haka makamancin haka. To haka sai ka ce dai duk mutumin da yake da dala 600, dala 600 zakka ta hau kan shi. Za ka ce ai dala 600 ba wani kuɗi ba ne, miliyan 1 ba wani kuɗi ba ne. To ai abin da zai cire ma ba wani abu ba ne daga ciki. In yana da miliyan 1 ya cire 25,000 menene? To amma 25,000 ɗin nan za ta taimaki rayuwar wani. Allah kaɗai ya san wanda suke rasa rai saboda 25,000. Ake rasa rayuwa saboda ba a da 25,000, ko a asibiti ko na abinci ko makamancin wannan. So haka irin waɗannan abubuwan muna buƙatar mu san su. Wallahi ba wasa ba ne inda shugaban ƙaramar hukuma zai zo ya dinga shirya wa mutanen Dawanau courses.
Gungu-gungun kasuwa, kowanne gwargwadon abin da suke kasuwanci, a shirya masu course a kowanne gwargwadon abin da suke kasuwanci, a shirya masu course a kan fiƙihun wannan kasuwan nasu. Yaya ka'idan mudunka yake, ya ka'idan buhunka yake, menene in kai kayi daidai a mu'amala, menene in kai ka ci haram. Ga manzo Allah sassan abubuwa da yawa na gaya mana, akilun riba ya ishe ka. Al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, wani mutum ya ga wani ya sha giya, sai ya gan shi yana fira da wata yana zaginta, sai ce kai, ya ce wallahi inda da abin da ya kai giya ƙazanta, to matata ta sauka. Saboda ganin ƙazantar abin da mutumin ya aikata. Sai da ya dawo har tunaninsa, sai zai sami Imam Malik, ce ka ji abin da na faɗa. Imam Malik ya ce ka bani lokaci zan yi tunani. Ya je ya dawo daga baya, sai Imam Malik ya ce mashi wallahi matarka ta sauka. Ya ce saboda na sami riba a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin fito na fito yaƙi da mai cinsa, amma bai alkawarin yaƙi da mai cin da mai shan giya ba. Saboda haka riba ita ce mafi ƙazanta, mafi girma. To amma mutane sai ka gansu mutalattafuna cikin riba. Riba a cikin bankuna, riba a cikin kasuwa, riba a cikin mu'amalolinsu. Wai amma suna nan suna gardaman cin abincin Kirsimeti. Ji da kiki. Rashin fikihu ne wannan. Rashin fikihu ne. Da haka yan uwa, dole ne mu yi karatu, dole ne mu yi karatu. Kuma waɗannan abubuwan kwanan nan ake ta rikici akan aƙallun mahari ko? Ban san ko ya iso Kano ba, mu da Abuja an dame mu. Aƙallun mahari har aure an dakatar, ce sai an je an yi cuku. Bai kai rubu dinarin ba. Bai kai rubu dinarin ba. Alhali duk lissafin shirme ne kawai. Duk shirme ne. Wato abin da ya sa na ce muku shirme ne, da dala ake lissafi. Ita kuma shari'a ba ta ce mai kai lissafin rubu dinarin da dala ba. Watan in na ce da dala zan muku bayani abin da nake nufi. Wato da exchange rate. Shi kuma ba shi ne ma'auni ba. Na farko dai rubu dinar ɗin nan ɗaya daga cikin ma'aunai biyu ne. Ai akwai dirhami uku kuma. Ko ba haka ba? Dirhami uku kuma ban jin a yanzu haka ya kai 50,000. Akramakumullah ya ce bai kai ba. So in ka tafi ta rubu dinarin kila ka same shi ya kai wajen 100,000 da wani abu. Amma dirhami uku kuma bai kai 50,000 ba. Saboda ga wanda ya bani shi shi ma ya yi. Ko ba haka ba? Sannan ba ma'auni exchange rate ba ne, ma'auni purchasing power ne. Me wannan kuɗin zai iya maka shine ma'auni. Kar in ta shiga cikin abubuwa da ba su ne abin da nake magana a kai ba. Abin da nake magana a kai alkhuluq, gyara ɗabi'u, gyara halaye, ka zama mai kyautatawa ga maƙocinka, ka zama mai kyautatawa mai tausayi ga na ƙasa da kai, ka zama mai kyautatawa. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ba wai kawai na'am a ambace shi ku ce Inyas mun ji, amma ni a ce radiyallahu anhu ya fi mu. Sannan kuma abin da ya fi wannan, kai koyi da ɗabi'unsa kyawawa. Yana cewa mutumin da ya kyautata wa kowa da kowa, amma ya munanta wa kaza, to bai cika ɗan ɗariƙa ba. Wato bai cika ya hau maƙamin ihsani ba. Kaza ba, ka kyautata wa kowa da kowa ka cika haƙƙinsa cik, amma ka munanta wa kaza, to baka cika ba. To maimakon mi ta da'awa, mi ta da'awa dan ka sa hoton Shehu a gida da mota da unguwa da layi da ƙofar gida da ɗaki da menene, an ji sannu da aiki. Amma abin da ake nema koyi ne. Idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu, kayi koyi da ɗabi'u.
Ka yi koyi da ɗabi'u, ka bi hanyar magabata, ka aikata abin da suka aikata, ba da awi da wai da awi na soyayya ne, da Kirista sun fi kowa matsayi, don su saboda soyayya ma har ce ma wanda suke so Allah suka yi. Ko ba haka ba? Da da'awan soyayya shine abin da ake nema. Kai ka san Kirista yana son Jesus, amma son ya amfane shi? Me yasa? Bai koyi ba. Ko ba haka ba? Bai koyi ba. Saboda yan uwa, abin da ake nema koyi, bin hanyar magabata. Don haka wannan tasawuf ɗin an amma son ya amfane shi? Me yasa? Bai koyi ba. Ko ba haka ba? Bai koyi ba. Saboda yan uwa, abin da ake nema koyi, bin hanyar magabata. Don haka wannan tasawuf ɗin an ce hulu, ka ɗauka wai kai dan kana ɗan ɗariƙa shikenan da an ce hulu da kai ake yi, wallahi ba dole ba. Sai ka bi hanyar, sai ka sifantu. Akwai wanda baya ɗariƙa a wuridi, amma ya fi ka zama ɗan ɗariƙa. Shi yasa Abu Nu'aym al-Asfahani, Allah ya ƙara masa yarda, da ya zo ya sami littafin Hilyatul Auliya, zai ba da tarihin rijalul hadis ne tun daga sahabbai har zuwa zamanin sa shi kanshi. Amma duk mutumin da ya ta'arifi, sai ya bayan ya gama tattaro halayensa, sai ya ce wannan halayen nasa kuma shi ne ɗariƙa. Tun daga sai na Abubakar ya fara, duk wanda ya tarihi ya bayaninsa ya tarjamansa, in ya gama sai ya ce to wannan halayen nasa su ake nema, in ka same su ka zama ɗan ɗariƙa. Saboda haka hali ne, ɗabi'u ne, ku sifantu da wannan ɗabi'u, ka sifantu addinin musulunci ɗabi'u ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga mutum ko mace tana sallah, tana ƙiyamun laili, tana azumi, ba irin ta ma, amma ya ce mata ‘yar wuta saboda rashin ɗabi'a ga maƙwabta, ba ta da kirki ga maƙwabta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai ga ɗan aljanna nan zai shigo masu. Ɗaya ya je ya masa dabara, ya ce wallahi ya sami saɓani da mahaifinsa saboda kaza, don haka da Allah yana so ya kwana da shi. Ya ga bawan Allah in ya dawo daga kasuwa ya yarda sandansa ya kwanta, baya tashi sai an yi salatu ya tashi ya yi miƙa ya alula ya je masallaci, ba wani ƙiyamun laili, ba ibada, kwana na ɗaya, kwana na biyu, kwana na uku a haka. Ya ce kai wannan mutumin, har ya so ya fitine shi, wato ya sa masa fitina shine kai maganan manzon Allah nan, wato ya so ya fitine shi a addinin shi, ya kokwanton maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan yana zaton in ya zo zai ga ibadar shi qiyamul layl, in ya dawo ba bacci, sallah, azkar, ibada har asuba, a yi sallah a ci gaba da zama har duha. Ya ga ba haka ba, baccinsa kawai yake yi da daddare, baya komai. Ya ce har zan fita, ya ce to wallahi kaji abin da ya ce, to wallahi ni ba ni wani abu banda abin da ka gani, sai dai ba na riƙe kowa a zuciya, ba na riƙe kowa. Ya ce to wannan ne sirri. Da ke uwa, mu riƙe kyawawan ɗabi'u, mu riƙe makarimul akhlaq ɗin nan. Abubuwan nan ba masu wahala ba ne. Ka je kana ta neman kallashe, kana ta neman asrarai, kana ta jan manya-manyan sunaye da sauransu, amma zuciyanka tare da ɗan uwanka ba kyau, zuciyanka tare da maƙocinka ba kyau, kana Allah ya mashi buɗi, kana neman wani abu da zaka ja ka karya shi. Jaye-jayenka ba amfani. Gyara zuciyar, ka wanke ta, shine abin da ake nema. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Allah ya aiko shi yake ne, ya cika waɗannan kyawawan ɗabi'u. Kana da'awan kai kana da kai ka kai makami kaza a ma'arifa, ka kai kaza, amma zuciyanka tare da ɗan uwanka musulmi ba kyau. Wallahi makamin ka bai maka amfani ba. Ka gyara zuciyanka, ka zama mai nagarta tare da al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da dukkan halittan Allah, tare da dukkan halittan Allah. Dukan mu muna da kisan Shehu ko?
Da aka zo aka yi mishi albishir ɗin rasuwan wani mai cutar da shi. Ya yi godiya ga Allah bayan ya numfasa. Aka tambaye shi daga baya ya faɗi dalilin godiyansa, ya ce ya gode wa Allah ne saboda ya bincika zuciyansa ya gashi yanda mutumin nan ke cutar da shi, ya ƙullaci mutum. Ya ce na karaɗa zuciyana sai na ga babu ƙullatansa ko ƙwayan zarra cikin zuciyana, sai na gode wa Allah da bai jarabce ni da ƙinsa yanda yake ƙina ba. Ba ana faɗi don kawai mu ji sha'awa ba ne, ana faɗi don ya zama mana abin da za mu gina rayuwarmu a kai. Ko? Sura uwa, wannan shine ginshiki na biyu na ginin addini. Kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, al-akhlaq, al-khuluq. Saboda lokaci, a'a, ai muryar ma har ta tafi gata. Kuma abin da ake nema a tsinci wani abu ko ya yake a kamanta aiki da shi, shine abin da ake nema. A tsinci wani abu a kamanta aiki da shi. Abu na ƙarshe shine tashri', amma ba zan shiga cikinsa na faɗaɗa ba, ba zan magana mai tsawo ba, domin gaba ɗaya abin da ya shafi kuma ginin tsarin addini kaza da sauransu, farillai, sunnoni da duk abin da ya shafi wannan, shi kuma yana cikin wannan. Kuma abin da malamai kullum suke karantar da mu kenan. Wato abin da nake so in ce a taƙaice, addinin musulunci abu mai sauƙi ne. Wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo mana. Abin da ake nema bayan kyautata tauhidi, zuciyarka ta zama tsarkakakkiya. Ka zama mai tsarkakakkiyar zuciya, ka zama zuciyarka tare da ƴan uwanka musulmi tana da kyau, mai son taimako, mai son amfanan sauran ƴan uwanka musulmi. Kuma wannan kar ka damu da me mutane suka ce, kar ka damu da me mutane suka ce. Wani babban malamin mu yana cewa duk mutumin da ya damu da abin da mutane ke faɗi a kansa mara kyau, to dama wannan abin ya cancance shi dan ba shi da kyau. Dan ba shi da kyau, dan da yana da kyau da Allah subhanahu wa ta'ala zai nemi taskiyarsa. Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa Maulana Sheikh Muhammad Al-Hafiz da alkhairi, wannan alkhairi da wanda suke taimaka masa, waɗanda na tabbatar ba don su ba sojojin duhu. Dan don in aka yi masa addu'a, aka yi masa godiya, to lallai wannan godiyan kuma tana tafiya zuwa ga waɗannan foot soldiers ɗin, waɗanda suke ƙarƙashinsa a tarayyarsu da haɗa kansu da suka yi a ƙarƙashinsa, ya sa wannan abin da muke gani yake yiwuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara yarda, shugabanni gaba ɗaya a muna masu addu'a, mun riƙe su da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana soyayyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga Maulana Asharif Umara ya zauna tare da mu har wannan lokacin, duk da uzurruka masu tarin yawa da suke tare da su, baya cikin ladabi ma mu tsaya suna zaune a waje mai ta magana. Abin da ya dace shine ladabi, ko wala sunta illa in su'ilta fa qul la ilma indi wa kun bil jahli mustatira. Shine abin da ya dace da ladabi a inda suke zaune, amma kila da izinin su ne aka ɗan faɗi abin da aka faɗi, da kuma son alkhairi zuwa ga al'umma da son al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da akwai abu da yawa da ya kamata a faɗa, amma abin da ba za a iya samun gaba ɗayan shi ba, mafi yawan shi ba za a ƙyale a gaba ɗayansa ba. Allah Ubangiji ya karɓa, Allah ya ƙara mana soyayyen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da kuma nake roƙon mu gaba ɗaya ƴan uwa a wannan yanayin na taron maulidi, mutumin da ya zo irin wannan taron ya tsaya ya yadda ya zauna cikin irin wannan sanyi, don Allah kar ya ɓata aikinsa, kar ya yadda muhbitatul amal su shigo masa, cutar da wani a wajen taro, kila a'a komawa gefe ka aikata wani abu da dan ka san aikata saɓan Allah a wajen ibadan Allah, girman shi baya daidai da aikata saɓan Allah a wajen saɓan Allah. Idan aka taru wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka aikata abin da bai dace ba, to girman wannan laifin baya daidai. Shi yasa ka ji a Makka Allah yana wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin Nuziqhu min azabin alim. Ko saboda Makka ce. Da haka yan uwa, dan Allah in an zo irin wannan wajen a tsananta ladabi, taro ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina ƙara kira ga organizers na wannan taron, don Allah kaɗe kaɗan nan, don Allah a bar shi, don Allah a bari. Masu maulidin kiɗa su je su, amma maulidin Sheikh Hafiz Dawanau, don Allah a barrantar da shi daga waɗannan abubuwan. Na tabbatar wallahi shi baya su, wallahi baya su. Dan Allah a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai yabo ɗazu an sa wani yabo, an sa kiɗa, da aka cire kiɗan sai muka fara fahimtar yabon, sai ta fara tafiya zuciyarmu, da duk ya dami kunnuwar mu. Wallahi ba shi da asali, wallahi ba shi da asali. Duk wani malami da ake jin maganarsa ya gaya maka ba kyau. In za ka yi abinka a babin san rai, ka yi abinka, amma wallahi ba kyau. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan kaɗe-kaɗen ba ya da waje a addini. Idan ma da mai wajen yana da shi, irin su dufuf ne. Mun san duf ne ko? Kila wanda malamai suke cewa yana da wajen su saɓani a wajen. Wani ya ce sai wajen biki, wani ya ce a'a ko a wani waje, saboda bala albadru alaina bayan dawowa Haibara. Ko da yawa suna cewa bayan hijira, amma dai mafi shahara bayan dawowa Haibara. Ko? Wasu ma suka ce wannan ɗin ma ai bikin ne. Wato ai urs ɗin ne na manzan Allah sun suna aka yi wa wannan. To ala kulli halin dai waɗannan kayan kaɗe-kaɗen da aka zo da su na zamani, ai ta kaɗe-kaɗe da sauransu a wajen taron murna da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dan Allah a tsarkake taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga irin waɗannan abubuwan. Wallahi ba su da asali a musulunci, ba su da asali. A mu yi ƙoƙari mu taƙaitar da maulidanmu cikin karatun Alƙur'ani, karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zikiri, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin yabon da Malam Nura ya tashi ya mana yanzu, a tunatarwa da faɗakarwa da tunawa juna kyawawan ɗabi'un Sayyidina Rasulullah da darussa daga rayuwarsa da nagartan musulunci da abin da zai haɗa al'ummar musulmi, mu ciyar da abinci, mu shigar da farin ciki a cikin zukata, mu tashi. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ƙara soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.